الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan gidan TV mai albarka na Africa TV 3, inda a yau ma dai za mu ci gaba da wato wannan tafsiri da muke kawowa a taƙaice na wasu surori daga cikin surorin Alkur'ani na can ƙarshe-ƙarshe, abin da ya kama daga wato suratu Almujadala har zuwa abin da ya sawwaka. To kamar yadda dai muka saba, kafin mu shiga cikin wato fassara na ayoyin Alkur'ani mai girma, za mu saurari karatun Alkur'ani daga makarancinmu na yau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To alhamdulillahi, Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan sura ta suratu Saffi, wadda kamar yadda ya gabata a saukakkiyar Madina ce, wadda kuma muhimmin darasin da take ɗauke da shi shine abin da ya shafi ƙarfafa gwiwar muminai akan wato yin jihadi da rayukansu da kuma dukiyoyinsu domin ɗaukaka kalmar Allah, da kuma yin haƙuri akan wannan hanya ɗin ta jihadi, ganin irin lada mai yawa da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada ga waɗanda suke jihadi domin ɗaukaka kalmar shi. To a yau Muna tare da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki inda yake cewa wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Wato Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa annabi alaihi salatu wassalam, ka gaya wa mutanenka ko ka ambata a lokacin da Isa ɗan Maryam alaihi salam yake cewa mutanen shi ko kuma yake cewa bani Isra'ila, wato ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, ya ku bani Isra'il, lallai ni wato manzon Allah ne zuwa gare ku. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko ni zuwa gare ku, kuma zuwan nan da na yi muku ina mai gasgata abin da yake gabana na daga wato saƙonnin Allah da kuma littafai da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da kuma wato manzanni da ya aiko. Saboda haka ba na zo ba ne da wata da'awa ko wani kira wanda yake bare da ya sha bamban da irin kiran da wato annabawan Allah da manzannin shi suka zo suka dinga yi. Kiran nan dai shine zuwa ga kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki, ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai yake. Saboda haka akan wannan hanya akan ta nake, wato musaddiqan lima bayna yadayya kuma minat taurati, ina gaskata abin da ya zo kafin ni na daga wato attaura, saboda littafin attaura littafi ne mai tsarki da ya sauka kafin zuwan Annabi Isa. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi ga manzon Allah Annabi Musa, wadda attaura tana ɗauke da shari'o'i muhimmai daga Allah Maɗaukakin Sarki da wa'azozi da dai sauran abubuwa na fa'ida da tsarin rayuwa. Musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, to banda kuma abin da ya shafi gasgata abin da ya zo kafin ni na daga manzanni da kuma littafan Allah, wanda muhimmi daga ciki shine at-taura. Sannan kuma wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sannan kuma a nan gaba kuma abin da zai zo, to ina muku bushara da wani manzo na musamman wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai aiko shi a ƙarshen zamani, wanda yake shine cikamakon annabawa, sunan shi Ahmad. Annabi Isa alaihi salam ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda babu wata shakka da wani mabiyin Annabi Isa zai yi akan cewa Annabi Isa bai faɗi ba. Kuma haka dai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya dukkan wani annabi ya dinga bushara da cewa akwai manzo da zai zo a ƙarshen lokaci da za a aiko shi zuwa wato al'ummar duniya gaba ɗaya, kuma idan ya zo a yi biyayya gare shi. To haka Annabi Isa ya yi bushara da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurare daban-daban ya faɗi haka, kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya tabbatar mana shi ma ɗin a gurare daban-daban. Kuma har yanzu ɗin nan duda wato ma'abota littafi irin su Nasara ɗin da ma Yahudawa sun caccanja abubuwan da ke cikin littafansu na daga gaskiya da kuma bushara akan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma har yanzu akwai wasu ayoyi da wasu gurare waɗanda yake kai tsaye suna nuni ne zuwan Annabi alaihi salatu wassalam a cikin littafai na Attaura da Injila, wanda yake muna ɗaukan cewa an jirkitar da su jirkitarwa ba ƙarami ba a yanzu. Amma duk da haka za mu ga cewa ana yawan samun wato gurare masu yawan gaske da suke nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne na Allah da zai zo a ƙarshen lokaci, kuma ga siffofin shi ga kuma garin da za a aiko shi. Saboda haka wato ko kaɗan Nasara wato Annabi Isa bai basu a cikin duhu ba, ya musu cikakken bayani akan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya umarce su da su bi shi su yi da'a gare shi idan ya zo. Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To amma ya abin ya kasance a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wato dukkan wata shaida da kamanni da suka riga suka sani aka yi musu bayani. Allah shine yake ba mu labari yake cewa falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. A lokacin da shi wannan annabin wato Ahmad kenan ya zo wa Nasara, kawai sai suka ce ai wannan ba komi bane face sihiri bayyananne. Ma'ana suna gani cewa Alkur'ani Ƙarya ne, shi kanshi Annabi alaihi salatu wassalam wato ba mai gaskiya ba ne, wato yana kira ne zuwa ga wani abu bare wanda su ba su sani ba, yana kira ne zuwa ga son zuciya, zuwa ga wani abu na daban. Alhali wannan kuma babban laifi ne daga gare su, saboda a ƙarara sun saba abin da aka koyar kuma aka ɗora su akan shi. Wannan yana daga cikin magana da malamai suka yi akan falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin, kuma shine yafi fitowa fili in muka lura da siyaki da jeri na wannan aya din. Daga cikin maganar da ake faɗi saboda mu ƙara samun fa'ida shine wasu malamai suna cewa falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin ana nufi shi ɗin Annabi Isan ne lokacin da ya zo wa da Bani Isra'il da sauran mutanen shi da ayoyi bayyanannu, wato irin ayoyin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu labari a wasu gurare na Alƙur'ani kamar Suratul Ma'ida. Daga ciki yana warkar da masu cutan wato kuturta da albaras. Allah ya ba shi ikon raya matattu, yakan ba wa mutane labarin abubuwan da suka ajiye a cikin gidajensu. Kun ga wannan kamar labari ne na gaibi na abin da ya faku, da dai sauran abubuwa, da rayar da matattu da izinin Allah, da kuma ya ɗauki yumɓu ko laka ya suranta ta zuwa ga surar wato tsuntsu, kuma ya hura mata wato iska ko numfashi, ya kasance kuma wannan tsuntsu ɗin ya zama abu mai rai yana wato tashi a cikin sama kenan. Duka waɗannan ayoyi ne mabayyana wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa Annabi Isa ya zo da mutanen shi da shi. Da ya zo musu da irin waɗannan ayoyi sai suka ce ai wannan sihiri ne bayyananne, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da haka a cikin Suratu Al-Ma'ida. So a taƙaice dai wato da nasara ɗin na wancan lokacin waɗanda Annabi Isa ya zo musu da waɗannan hujjoji, da kuma nasara waɗanda suka riski Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dukkansu sun ƙaryata saƙonnin annabawan nan guda biyu, suka ce wannan ai ba gaskiya ba ne, sihiri ne bayyananne. To wannan saboda girman laifin sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Wai shin wane ne ya fi ƙarya, ya fi tsananin ƙarya fiye da wanda ya ƙirƙiri ƙarya jingina ta ga Allah? Alhali shi wannan da ya ƙirƙiri ƙaryan nan kiran shi ake zuwa ga addinin Musulunci, addini na miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin Sarki, addini na tauhidi da tsarkin niyya, abin da ya shafi ikhlasi da kyautata ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wanda ya kasance wannan ita ce ɗabi'ar shi ta jingina ƙarya zuwa ga Allah, babu wanda ya kai shi girman laifi. Ƙaryan nan ita ce mutum ya ƙirƙira, kamar yadda nasara suka ƙirƙira suka ce ai Allah yana da ɗa. Maimakon su bi Annabi Isa sai suka ce a'a ai ɗan Allah ne, sai suka bautawa wato shi Annabi Isa ɗin, Allah ya kiyaye. Ko kuma suka bautawa Annabi Isa a matsayin shi na ɗayan uku, suka ce Trinity, ma'ana Allah guda uku ne, da Allah shi wato mahaliccin talikai gaba ɗaya, da shi Annabi Isan, da kuma wai ruhi mai tsarki. Wasu kuma suka ce uwar Annabi Isa ɗin Maryam kenan, ita ma ɗin tana daga cikin alloli, da dai sauran abubuwa makamantan wannan na shirka wanda yake ƙiri-ƙiri wato ƙarya ne suka jingina zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce wanda ya irin wannan laifi, ya yi irin wannan aiki, babu wanda ya kai shi girman laifi. Allah ya tsare mu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wallahu la yahdi al-qawma zalimin. To yadda al'amarin yake, Allah Maɗaukakin Sarki ba shiryar da mutane azzalimai waɗanda suke ɗaukan abu daga muhallin shi na asali su kai shi a wani muhallin na daban, kaman mushrikai kenan na daga nasara, wato abin da ya shafi haƙƙin Allah na kaɗaita shi sai suka juya shi suka mai da shi abin da ya shafi shirka, suka baiwa wanda bai cancanci ya zama Allah ba saboda bai da siffofin Allah ko kaɗan, suka ce shi ne Allah ko kuma yana tare da Allah ko kuma ɗaya ne daga cikin alloli guda uku. Allah ya tsare mu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙara bayani akan dai wato nasara ɗin nan, yake cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Kawai abin da suke nufi da wannan ƙirƙirar ƙarya da suka yi da kuma kaucewa koyarwa Annabi Isa na bin Annabi alaihi salatu wassalam idan ya zo, suna nufin ne wato su kashe hasken Allah Maɗaukakin Sarki da ya saukar da shi na daga aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda aiko Annabi, kamar yadda Allah yake ce mana, Rahama ne ga talikai gabaki ɗaya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To su so suke wato su kashe wannan hasken wato da bakinsu, wanda kuma wannan babban aiki ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah yake cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa haske daga Allah ya zo muku da kuma littafi mai bayani, Alƙur'ani kenan, annabi ya zo da shi. To su wai suke so su kashe ko su disashe wannan hasken da kuma iskar da suke fitarwa daga bakinsu. Kun ga wannan wato ba ƙaramin aiki ba ne, kamar mutum ya ce zai ɗauki dala ba gammo ne, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da martani yake cewa wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Yadda al'amarin yake, Allah Maɗaukakin sarki mai cika hasken shi ne, ko da kafirai sun ƙi haka, ko da sun ƙyamata, wato hasken Allah ba zai ƙi cika ba. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yi wannan alƙawari, kuma alƙawarin shi gaskiya ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Ga wani abu ma da ya kamata maƙiya musulunci na daga nasara da waɗanda suka bi hanyarsu na kafirci ya kamata su fahimta shine yadda al'amari yake. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya aiko wato annabin shi, shine annabi sallallahu alaihi wasallam, bil huda, ya aiko shi da shiriya. Wannan shiriyar nan shine alƙur'ani mai girma da abin da yake da alaƙa da alƙur'ani mai girma. Wa dinil haq, kuma shi ya aiko shi da addini na gaskiya, shine addini na musulunci. Kuma dama wannan musuluncin ba sabon abu ba ne, shine addini da Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da shi. Dukkan annabawa kuma abin da suka yi kira a yi riko da shi kenan. Inna dina inda Allahi al-islam. Addini a gurin Allah dai shine musulunci, shine miƙa wuya. Dukkan annabawan Allah haka suka yi. Hatta annabi wato Yaqub ya tattara 'ya'yan shi lokacin da alamomin mutuwa suka zo mushi, yake ce ma 'ya'yan shi, menene za ku bauta bayan ba nan? Ma ta'buduna min ba'di? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha aba'ika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Za mu bautawa mahaliccinka kuma mahaliccin wato kakanninka iyayenka Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaq, wato shine abun bauta guda ɗaya kuma mu masu miƙa wuya gare shi ne. Kenan dukkan annabawa abin da suka zo suka yi da'awa suka yi kira zuwa gare shi shine musulunci. Saboda haka wani daga cikin wanda yake riya cewa shi mabiyansu ne, ya ga cewa yana da wani abu da ya fi musulunci, to wannan ya zo da ƙarya kuma ya zo da zalunci, ya zo da fasikanci. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya aiko annabin shi da shiriya da kuma wannan addini na gaskiya, liyuzhirahu ala addini kullihi, saboda ya ɗaukaka wato ya ɗaukaka wannan addini akan wato dukkan addinai na ƙarya ga baki ɗayansu, da Yahudanci da Nasaranci, wanda dukkan su jirkitattu kuma birkitattun addinai ne, ba akan hanya ta ƙwarai suke ba, da ma wasu addinan gabaki ɗaya na maguzanci da bokanci da kowane irin addini da zai zo ko kuma ya riga ya zo har zuwa ƙarshen duniya. To Allah Maɗaukakin sarki ya aiko wannan annabi ne da shiriya da kuma addini na gaskiya domin ya wato rinjayar da wannan addini akan dukkan addinai gabaki ɗaya, ko da kuwa mushrikai ba su so haka ba. Saboda su mushrikai wato a yaushe suna fito na fito, suna hannun riga ne da abin da ya shafi addini na gaskiya, addinin musulunci. Kuma mushrikan nan da Yahud da Nasara da kowane iri sukan haɗu domin su yi yaƙi da musulunci ne, sukan yi ƙawance domin su ga bayan musulunci. Haka suke tun a baya har yanzu har tashin ƙiyama. To amma wannan abin aikin banza ne, ba zai wato taɓa musulunci ko wannan addini da komai ba. Ko da ko mushrikai ba su so ba, Allah sai ya cika wannan addini kamar yadda ya faɗi. To akwai abin da ya shafi dai bayani kan jihadi da kwaɗaitarwa a kan shi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kwaɗayin ayyukan alkhairi sai aka samu wasu tawaga daga ciki suke cewa wani aiki ne aiki mafi daraja wanda idan mun yi shi za mu samu babban rabo duniya da lahira.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi kamar yadda malaman tafsiri suke cewa. Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Sai aka ce wa sahabbai da suka yi irin wannan tambaya ko suke shauƙi suke fata su ji wani aiki mai girman lada, Allah yake ce musu ya ku waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya ga Allah Maɗaukakin sarki, bana yi muku nuni zuwa ga wani kasuwanci muhimmi ba, kasuwanci babba wanda zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. To kun ga wannan tambaya ce ta kwaɗaitarwa da sanya wa mutum shauƙi na jin wani irin kasuwanci ne wannan na musamman. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan wannan kasuwanci, yake cewa shine tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Shine ku yi imani ga Allah Maɗaukakin sarki da manzon shi, cikakken imani. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna, sannan kuma ku yi jihadi dan ɗaukar kalmar Allah da rayukanku da kuma dukiyoyinku. Wannan wato wani irin kasuwanci ne wanda zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Abubuwan da ke kunshe da wannan kasuwanci ba ƙananan abubuwa ba ne. Na farko, imani da Allah da manzon shi yana kunshe da abubuwa masu faɗin gaske. Sannan kuma ga jihadi. Abin da ya shafi jihadi aiki ne mai daraja wanda ta hanyar shi ake ba da gudunmuwa domin ɗaukar ma Allah. Mutum ya fito da dukiyar shi da kanshi, bai sani ba zai koma da su ko ba zai koma ba, amma saboda yadda da imani da Allah da girman ladan da ke tattare da haka, mutum ya ji cewa wato rayuwar shi da dukiyar shi da take da tsada a gurin shi, yake gani cewa abin da yake gurin Allah ya fi su daraja da matsayi. Kun koga waɗannan ababe ba ƙananan ababe ba ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ababe ne da za su tserar da mutum daga azaba mai raɗaɗi. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan abin da aka ambata shine alkhairi gare ku, amma idan kun kasance kun sani. Kenan ba kowa ba ne zai iya sanin haka. Wani yana iya ganin cewa jihadin nan da aka farlanta ko imanin nan da aka ce a yi da Allah Maɗaukakin sarki da manzon shi, sai ya ga cewa wani abu ne da za a takura wa mutane, musamman abin da ya shafi munafukai ko kafirai. In aka ce su yi imani sai su ce a kan menene za a zo a ce a imani da Allah? A ja'ala al-alihata ilahan wahida, ta yaya za a ce Allah abin bauta ya zama guda ɗaya? Sai su ce a ba su yarda da wannan magana ba. Ko zo su ce to ya za a zo a ce kuma za a bi annabi? A basharun yahdunana, mutum shi irinmu shine zai shiryar da mu? Me yasa ba aiko wane ba wanda yake mai daraja ne mun sani? Duk waɗannan hanyoyi ne da shaiɗan yake faɗo wa mutum akan abin da ya shafi imani da Allah da manzannin shi. Sannan kuma abin da ya shafi jihadin ma, hakurin sai ga shaiɗan ya sanya mutane tsoro na cewa ayin suka je jihadin nan za a kashe su, za su yi asara kaza da kaza, za a fitar da kuɗi, wannan zai gadan musu da talauci da buƙata da waye. To rashin sani ne yake kawo wannan. Kuma kowane musulmi ya ji cewa hanyar jihadin nan ita ce hanya ɗaya tilo da wato take daga cikin hanyoyi, ko in ce hanya mafi daraja da ake ɗaukaka wato saƙo na, wato ake isar da saƙo na musulunci kuma ake ɗaukaka kalmar Allah. Shi yasa ya tabbata daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi mai tambayoyi a gurare daban-daban a lokuta daban-daban akan wani aiki ne fi soyuwa ga Allah ya fi girman lada. Yakan ce wato aljihadu fi sabilillah, wato jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bayan abin da ya shafi wato ya ambaci waɗannan muhimman ayyuka na daga imani da Allah da manzon shi da kuma jihadi ɗan kalmar Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yaghfir lakum min dhunubikum, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Idan kuka yi waɗannan ayyuka muhimmai, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta muku zunubanku, sannan kuma zai shigar da ku aljanna wacce wato ƙoramu daban-daban suke gudana a ƙarƙashinta. Wannan yana daga cikin babban lada da wanda ya aikata irin waɗancan ayyuka muhimmai zai samu a ranar gobe ƙiyama. Banda nan kuma masakina tayyibatan fi jannati adin, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki Zai shigar da ku wasu guraren zama, wasu gidaje na musamman a cikin aljanna wacce ake zama a ciki na dindindin, zaman da ba a fita. Idan an shiga, an shiga kenan. Mutum ya ba da lokacin shi, ya ba da rayuwar shi, sai mu ga cewa wato kuma wannan ladan ya gadar mushi da ni'ima ta har abada wacce ba ta yankewa. Wannan ba ƙaramin falala ba ne, kuma wannan yana ƙara nuna cewa wancan kasuwanci kasuwanci ne mai girma, mai daraja, mai ƙimar gaske. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa zalikal fawzul azim. Mutum ya samu aljanna da waɗannan gidaje na musamman wanda kuma ba zai taɓa fita daga cikinsu ba, bai fargaba, ba kamar gidajen duniya ba, mutum ƙila zai iya fargaba ko ya rasa su ko ya bar duniyan ma ya tafi ya bar su. Mutum ya samu irin wannan guri, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wannan shine cikakken wato rabo mai girma, zalikal fawzul azim. Banda nan kuma a lahira kenan waɗancan abubuwan da aka ambata, sai yake cewa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib. Banda aljanna ɗin nan da aka muku alkawari da ni'ima da ke ciki kuma za ku dawwama, to akwai kuma wani abu da ku kuna son shi. Menene wannan abun? Shine nasrun min Allah wa fathun qarib, taimako daga Allah. Allah zai ba ku rinjaye akan abokan gabanku da makiyanku, saboda ana cikin ƙalubale a wannan lokaci na wato mushrikai da munafukai da Yahudawa wanda ko da yaushe suna barazana. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai ba da nasara kuma ya kawo fatahi a kusa, ma'ana fatuhu Makka kenan, hatta kanta garin Makkan da aka fita aka bari, to za a koma a je a buɗe ta. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa annabi wa bashiril mu'minin, to kayi wa bushara, kayi wa mu'minai bushara cewa in Allah ya so ya yarda, Allah ya riga ya musu alƙawarin waɗannan abubuwa za su zo su faru kuma za su yi farin ciki, farin cikin nan a duniya kuma har da lahira. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah. Har ila yau akan abin da ya shafi ƙarfafa gwiwar annabin Allah da taimakon shi da bashi gudunmuwa gurin yada addinin Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki yake kira ga muminai yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kasance masu taimakon addinin Allah kamar yadda annabi Isa ya gaya wa hawariyun, sahabban shi makusantan shi. Asali aka ce suna wanki, wasu kuma suka ce suna sanya fararen kaya, sai aka sanya musu alhawariyun. A taƙaice dai makusanta ne na annabi Isa na musamman. A lokacin da yake ce musu wane ne mai taimako na akan hanyar Allah da isar da saƙon Allah, waɗannan mutane na ƙwarai alhawariyun suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon addinin Allah. Kuma haka suka taimaka suka ba da rayuwa gurin wa'azi da da'awa. Annabi Isa ya yi ta aika su zuwa garuruwa irin su Sham, garuruwa da ƙauyuka makusanta, suna taya shi wa'azi suna da'awa. Kenan abin da ake so kuma ɗin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga sahabbai da wanda za zo daga baya su kasance masu taimakon addinin Allah ta hanyar ba da gudunmuwa ga annabin Allah gurin irin aikin da annabin nan yake yi, sannan kuma a yi jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah fa amana ta'ifatun min bani isra'ila wa kafara ta'ifa. To al'amarin yadda abin yake, shi annabi Isa da Allah ya aiko shi, to an samu saɓani bayan da ya yi wa'azi, sai aka samu mabiyan shi sun rabu kashi-kashi. Wasu suka ce Allah ne, wasu suka ce ɗan Allah ne, wasu suka ce ɗayan uku ne, wasu kuma aka samu mutane na ƙwarai da suka tsaya akan cewa shi annabin Allah ne, Allah guda ɗaya ne. Saboda haka wasu suka yi imani, wasu kuma suka kafirce. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Da ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafi waɗanda suka yi imani daga cikinsu suka zama su ne masu rinjaye. Kuma wannan ya zama kamar Allah ya cika annabi Isa alƙawari ne. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari yake cewa inni wato Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ja'ilul ladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyama. Kuma zan sanya waɗanda suka bi ka su zama masu rinjaye, masu nasara akan waɗanda suka kafirce maka har zuwa ranar tashin kiyama. To Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da haka. Al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallam su ma ɗin suna daga cikin waɗanda suke kan da'awa ta annabi Isa wanda yake da'awa ta musulunci, sai ya kasance annabi kuma ya zo musu da da'awa ta gaskiya, ya kasance sun tafi akan haka. Saboda haka duk al'umma annabi tana daga cikin waɗanda aka ba rinjaye akan waɗanda suka saba wa da'awa ta annabi Isa. Allah ya sa mu dace. A nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu.
Bi iznillahi ta'ala a shiri na gaba za mu faɗi wasu daga cikin fa'idoji na waɗannan ayoyi da muka karanta. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له